Wanda yake fatan samuwar lahira lafiya, yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, shi kaɗai yake koyi da manzon Allah. Wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah da yawa. To yanzu sai mu je mu lissafi cikin koyi da manzon Allah da aka ce mu yi a al'amuran rayuwar muna koyi da manzon Allah. Hijabin ki irin hijabin da annabi ne ya ce a saka? Rayuwar da kike a gidanki irin rayuwar da annabi ne ya ce a yi? Tufan ki irin wacce Nana Aisha ke sakawa ne koko ballaga za kike yawo? Zamantakewan ki irin wanda manzo Allah ne ya ce a yi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Role model din mu gaba ɗaya shine manzo Allah. Amma akwai wanda role model nasu su ne yan fim. Da aka duk ɗabi'un rayuwar auren su daga fim suka sawo shi suka kawo shi cikin gida shi za a ga zaman lafiya. Su ma yan fim din sun kasa zaman auren ko sun zauna? Sun kasa. Me yasa suka kasa? Saboda rayuwar ba ta yi kama da ta annabi ba. Mu ko wayewa, ƙarshen wayewa shine mu ɗauki ɓangare na rayuwar manzon Allah ka cokaf na rayuwarsa mu ɗabbaka shi a rayuwar mu, shine wayewa. Amma yanzu ko hijabi kika fiye sawa sai a ce baki waye ba. Ako Allah wadaran waye wanda ba wayewar musulunci ba, Allah ya wadaranta. Sai ki ji mace bata hijabin kirki wannan bata sa, wai in ta sa hijabi sai a ce wai to ya za ta samu jin aure. To aiko inda rashin sa hijabi ne yake sa a samu jin aure, da duk masu yawo da tsaraici da sun samu mazaje. Amma ba suna zaune ba. Wata macen ma ki ganta kamar yadda kuke faɗa, kamar ita ta yi kanta, amma ba ta auru ba. Me ya hana ta auruwa? Duk kyanta bai sa ta auru ba. Saboda duk mai hankali yana duba macen da za ta zauna da shi ne tsakani ga Allah ya rayuwan aure da ita daga nan har mutuwa. Ba rayuwa ce irin ta gagarari ta rayuwar TikTok ba ko rayuwar social media. Za ki ga mutum yana harkar badala, amma in ya tashi aure ko sada ha yake zuwa ya je nemo, bai neman yan iskar na yan TikTok ɗin nan. Amma ke kin ce wannan badalar, rashin kunyan da feke wanda kike yi, kina tunanin wai shine zai sa wai maza su soki ki. Fita nan ri kina fita duk suran jikinki a waje, duk wanda zai miki kallo ba kallon aure zai miki ba, kallon sha'awa ce. Wallahi mu maza mun san kanmu in ba ku sani ba wallahi. Ai an ce ciwon ya mace ne, ya mace ne ko? To na namiji ma na namiji ne. Duk namijin da yake son mace da sunan sha'awa ya san kalar shigan da ta yi kalar sha'awa yake mata, ya san kuma kalan aure. I'm telling you, ina gaya muku wannan magana. In ba ku san maza ba, mu za mu gaya muku maza. Ke da ki lissafin kawai sun zo suna yaƙe miki baki, a kin yi kyau. Shi fa ba zai yadda kanwar shi ta fita a haka ba. Ta yi irin wannan rawar da ake a TikTok ba zai yadda ba. Na fito gida, ina ji duka bai wuce shekaran jiya ba. Na bar tafsirin nan ƙarfe, na bar tafsiri da daddare, an tashi tafsirin maza. Ina ji ƙarfe, na koma gida kusan 11 na dare. Ina zuwa na faka mota na, ina faka mota na sai na ga namiji da mace ne kusa da gidana, kusa da wato kusa da barandan gidana, suna zaune haka suna manne da junansu. Ita da hijabin da shi yana zaune. Sai na faka mota sai na zo na same su. Na ce kai matarka ce? Sai nuke su yi haka. Na ce magana nake ka amsa na matarka ce? Sai ita ta buɗe baki ta ce eh ni matar shi ce. Na ce ai ba ke nake tambaya ba, shi nake tambaya. Na ce ka ban ansa matarka ce? Sai ce a'a ni ba matata ba ce, amma ita ta ce ita matar shi ce. Na ce ke da yake baki da kunya ki kalle ni ke ki ce matar shi ne, madadin shi ya iya fekewa ya magana, shi ya karɓi kunyan da mata ya kamata ɗin su kasance da shi, ke kin karɓi tambadewa. Ya ce kin hasara. A to kwana nawa ne a ɗaura? Na ce amma ba a ɗaura ba. Na ce kai yanzu ‘yarka za ka yadda ka fito ka ganta yanzu haka wani na zaune da ita a haka za ka yadda? Ya ce a. Na ce to kin ji. Ya ce ke in ‘yan mutunci ce ke ba za ki zo ki zauna nan 11 dare da sunan wai kuna hira ba. Na ce to na hana hira a nan, ku tashi ku bar wajen nan. Sannan sai suka tashi. Na ce kuma mutum bai tashi bai ji duka. A ƙwarai wala duka zai yi. Wace irin rayuwa ce wannan? Musulma? Na ce ina ce kai musulmi ne? Ce eh shi musulmi ne. Na ce amma kai ka san wannan rayuwa ba daidai ba ne na musulunci, ba daidai ba ne. Kuma in yarka ce ba za ka bar ta haka ba.
Haka fa ake wannan rayuwar. To saboda haka kin ga ashe yanzu wannan koyi ne da manzon Allah? Rayuwar mu gaba ɗaya ya tafi a shiririta. Babu ɗabbaka sunnan manzon Allah ko da ta aswaki mutane ba su yi. Sayyidina Abubakar yana cewa wallahi ba wata sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ko da ba wajibi ne ce sai na yi ta face ina tsoron in ban yi ba kan halaka. Sayyidina Abubakar. Ki duba rayuwar da muke yanzu. Wallahi ɗazun nan da asuba bayan na yi sahur sai nake kallon social media, na ga wani rubutu da ya tayan min da hankalin da na ban ga abin da ya tayan min da hankali ran shi ba. Kawai wani ne na ga ya yi rubutu, mutane suka dinga comment. Ni na rasa me ya faru, kuma da bin kwakwafi sai na gano me ya faru. Kawai rubutu ya ce Allah ya tsine wa babanmu. Mutane suka dinga comment. Ubansa ya tsine, ya ce Allah ya tsine wa babanmu. Kuma in na gan shi, in dai muka ido biyu da shi ko ni ko shi. Ya ce kuma duk wanda ya min hukunci ba tare da ya bincike ba Allah ya isa. Kuma Allah ya jarabce shi da abin da ya jarabci babanmu da shi. Ne ta bi sai da na gano asalin ma me ya faru. Wato rayuwar nan akwai hatsari a cikinta. Wai ashe abin da ya faru shine uwar mahaifiyarsa ne ta kama shi yana fasikanci da ƙanwarsa, wato ‘yarsa fa kenan. Wato tun da safe nake kalla, takaici ne gaba ɗaya cike na yau har na fito tafsirin nan gaba ɗaya ba a hayyaci na nake sosai ba. Kun san kuma babban abin da za ku sani game da hakan, bayan mahaifiyar ta gan shi, to shi kuma gudun karta tona asiri sai ya kashe mahaifiyar tashi. To shine kes ɗin da ake, shine ya ce Allah ya tsine wa babanmu. Wannan fa a cikin watan azumin nan aka yi wannan. A cikin watan azumin nan. Mutanen da Allah ya sauko Alkur'ani da sunna ya aiko musu da mafi darajar manzo shine Annabi Muhammad. Amma ki duba irin abin da suke yi. Ai laifin yayi yawa. Wannan ko wace irin lissafi zaki game da wannan laifi? Ga zina ga kisan kai, zinan ma mafi muni saboda kar ta tona asiri. Allah ya kiyaye. To sai sa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi yasa dalilin da yasa za ku ga cewa Allah ba zai bari mu zauna lafiya ba. Rayuwa ba za ta yi albarka ba. Arzikin da muke da shi ba zai yi albarka ba. Duka komai Allah ya cire mana albarka a cikin rayuwan. Komai kika sani sai da aka cire albarkansa saboda zunubanmu. Kuma ko ke baki ba wani ya ja miki. A ko baka yi ba wani ya ja maka. Ko ba haka ba? A to yanzu ko zaɓe aka yi aka zaɓo ɗan iskan shugaba ya zo ya kuntata muku. To kai da baka zaɓe shi ba an zaɓo maka ba? Da kai za a sha wuyan ko ba da kai za a sha ba? To haka laifuka suke a wajen Allah. In wani ya tsokalo to wallahi Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da wallahi in ta tashi mamayewa ba za ta taba wanda ko yayi laifin ba, har da wanda bai je bai gani ba, sai in an je lahira Allah ya tantance. Amma a duniya kowa sai ya ji a jikinsa. Yanzu kin ga wannan fa zaman lafiya shine a mai hukunci, shikenan sai Allah ya huce. Amma wallahi irin ƙasar mu ta Najeriya ko a ba abin da za mu shi. Ni da wani ɗan sanda yake gaya mu, wani ɗan sanda babba ne muke tattaunawa da shi, ya ce malam ina labarin wani kes da aka yi a jihar Kano na yaron da ya kashe baban shi, ya kashe maman shi, ya kashe kanwan shi lokaci guda. Ya je ya sha ƙwaya ya dawo, ya bi baban shi da wuka ya daba, ya bi kanwar ya daba mata wuka, ya bi maman shi har cikin ɗaki ya daddaba mata wuka tana cewa na yafe maka.
Ya ce malam ko ka san wanne yanzu yaron ya yi firi, yanzu yana ta rayuwa abin shi, ba abin da aka mishi. An kulle shi amma yanzu an sake shi. Ya ce shi ɗan sanda ya ce ni ne handling case ɗin, amma yanzu batun magana da nake magaya maka yaron nan yanzu ya yi firi. To gaya min ya za Allah ya ban mu zauna lafiya? Ai mun dinga cin uban mu kenan saboda laifukan wa wasu ƴan iska a cikin mu. Ƙasa ba za ta tsarkaku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai a tsayar da haddi ɗaya kawai na laifin wani mai laifi, a tsayar da shi a tabbatar da an hukunta shi, ya fi ai muku ruwa na kwana 40. Ya fi ai muku ruwa, saboda rashin tsayar da haddin zai iya hana saukar ruwan. Zai iya hana saukar ruwan. Duk wani abin da ba kya kawo a tunaninki, wallahi sai kin ga wani yana aikata shi. Wani abin da zaki kawo wannan laifi ne wanda ba zai taba zuwa tunaninki ba ma a ce dan adam zai yi shi, wallahi sai kin ga wani dan adam din yayi shi. To ga yamin ta ya za mu samu sabati, ya za mu samu tsira? Mabarnata irin wannan suna ciki yawo cikin al'umma. To su duba ki gani. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai abin koyi mai kyau ya kasance game da rayuwa gare ku shine rayuwar annabi. Amma fa ba mai iya koyi da annabi sai wanda yake fada haɗuwa da wa Allah lafiya. Daga ran da kika fahimci cewa abubuwan ki ya saba da sunnonin annabi, to ki tabbatar da cewa kun raba jaha da manzon Allah har a lahira. Ba wai soyayyan annabi ba yake da'awa a baki ba, ana son manzon Allah, ana son annabi, da an maganan annabi sai ka ji kowa ya ce Muhammadu Rasulullah. To amma idan an zo batun maganan cikakkiyar biyayya ga annabi kuma babu. Law kunta sadiqan fi hubbihi la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda da gaske kana son annabi, ai biyayya zaka masa. Domin me? Wai wanda ake so ai biyayya ake masa. Wanda ake so ai biyayya ake masa. To in baka bin annabi kana son shi? Allah baka son shi. Ma'ana aikinka ya karyata, bakinka ya faɗa ma ba mu yadda ba, saboda aikinka ya karyata abin da kake da'awa akai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Idan kika duba bukukuwa da ake so ma duk mun kwashe kayan mu daga gaban Allah da manzansa. Duka. Kafin ki ga an yi biki ƙwaya ɗaya an bi tsarin sunnan annabi, an yi guda 100 an saba wa annabi. Ai a nan ne ma ake gane mutanen ma sosai ma. Ki ga wasu ma abin ma har gidan malamai ba a iya haƙuri, har gidan malamai. Ai yau ranar biki ne shikenan tabar gaza kala kala za ki gani, iya shege kala kala. Su ma sun bi. Ai zamani ne, to dole abu zamani daidai da yadda zo. Sai a ce ai yara ne ko basu daidai da zamanin su ne, to Allah ya wadanna ka ya lalace. Eh, ki ga fa uwa tana kallon yarinya ga tana tana ta yara ne, kuriciya ne, ai zamanin su ne, ku basu su ci zamanin su. Ai ko an yi tsohuwar banza, gaskiya an yi tsohuwar banza, su ci zamanin su ta rashin tarbiyya. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da za a fito wannan yaƙin Ahzab din, yayin da mu'minai suka hango rundunan dandazon rundunan kafirai. To bari ku ji bambancin shi mumuni da kafi da munafiki. Shi munafiki kullum ba yana natsuwa, shi kuma mumuni yana da kyakkyawan natsuwa da aminci game da ubangijinsa. Yayin da suka hango runduna, madadin su tsorata ko kai, sai suka ce qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Sai suka ce to ai wannan shi kai, wannan alƙawarin da Allah ne ya mana cewa za mu gwabza din, kuma ga alƙawari ta tabbata. Dama ai za su yaƙe mu kuma mun gani. Kuma wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa sun yi gaskiya. Ma'ana jarabawa suka gani amma sun gaskata cewa Allah dama ya ce zai jarabce su. Shi yasa duk lokacin da mumuni Allah ya jarabce shi wallahi baya faɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai akwai al'amarin a mamaki game da rayuwar mumuni. Yace duk rayuwarsa alheri ne. Idan bala'i ya same shi sai ya haƙuri, sai ya zama mashi alheri. Idan alkhairi ya same shi sai ya gode, ita ma sai ta zama mashi alheri. Wannan ba wanda yake da wannan, in ji manzon Allah ya ce sai mumuni. To yanzu ki duba fa bala'i suka hango amma suna cewa hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Maimakon su fara tunanin guduwa sai suka ce a yayi, ai wannan ma ita ce alƙawarin da Allah ya mana cewa zai jarabce mu. Wasu malaman tafsiri suka ce kaman jarabawar kaman shine faɗin Allah kaman cikin wato ainihin suratul baqara aya ta 214.
Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Allah ya ce massat'umul ba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne irin jarabtan da muka yi ma mutanen baya ba za a muku irin ta ba? Allah ya ce to in ba ku sani ba, mutanen da suka wuce kamun ku, Allah ya ce mun jarabce su da bala'i da cuta, kai sai da aka yi wani girgiza har sai da ya zamanto manzo yana cewa yaushe ne nasaran Allah zai zo? Ala, ku saurara, Allah ya ce inna nasarallahi qarib, lalle nasaran Allah yana kusa. To ashe lokacin da zaki ga jarabawa ya same ki a rayuwa, to ki tuna cewa wannan ki sa a ranki soyayya ce daga Allah. Dama shi hanyar da ake gane Allah yana son ka fa ba wai ta hanyar ta baka kuɗi ba ne, wannan ba ma shine ma'aunin ba. A mafi aksarin ma ni'ima wallahi tallahi wato bala'i ne ke cikinta, rashin soyayya ce ma ke cikinta. A mafi aksarin jarabawa kuma alheri ne. Kuma ki je ki duba duk wanda kika ga ya zama wani abu a yau a duniya, ba ta hanyar daɗi ya zama, ta hanyar jarabawa ya zama. In shugaban ƙasa ne za ki ga sai da ya sha wuya kafin ya samu. In mutum ne ya sami ilimi a sama ya samu, ba sai da ya sha wuya ba, ba wulaƙancin duniya da bai gani ba. Wani sai ya fito takara fa a haka, ya fito karo na farko ya a kayar da shi, karo na biyu a kayar, wani sai an mai kaya ya kai huɗu, a na biyar din sai Allah ya bashi a haka. An fahimci abin da kyau? Duk wani abin da zaka same shi mai amfani sai kaga jarabawa a cikinsa. Ko kalli Annabi Yusuf, tun yana yaro Allah ya fara jarabtar shi, saboda mustaqbal abin da zai fuskanta yana da girma. Ya yi mafarki ya ga taurari guda 11 da rana da wata sun faɗi sun masa sujuda. Babansa ya gane cewa kana da jarabawa babba a rayuwanka. Ki duba fa, karan farko aka jefa shi a rijiya. Wai an zo cetonsa ma daga rijiyan, an zo cire shi daga rijiyan. Kawai ana ciro shi, tsammanin tunda an ciro shi ba ya tsira ba, aka je aka sai da shi a matsayin bawa. Ya sake fadawa ta jarabawa. Ya je dinga rayuwa a matsayin bawa. Ƙarshe Allah ya taimake shi ya fito. Aka zo aka kai shi gidan Azizu ya zama ɗa a gidan. Matan Azizu kuma jaraba ya fullo kai, ta neme shi da fasikanci. Dalilin wannan ya tafi gidan prison. Amma duka sai da bayan wannan Ubangiji ya ɗauko annabta ya bashi, ya bashi kuma ministan ƙasa. Shi yasa aya ƙarshe ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Duka bai gama samun wannan buƙatar tashi ba sai da Allah ya jarabce shi ta wayannan hanyoyin. Dan ki fahimci in jarabawa ya same ki a rayuwa, wallahi alheri Allah yake nufin ki da shi. Muddan kina da yaƙini ba zunubi kika wa Allah ba. Haka alheri ne. Idan kin rasa ɗa, alheri ne. Ubangiji ya so ya jarabce ki ne. Kuma Allah yana miki tanaji ne in kin yadda da jarabawan da ya miki. A'a, kasuwa ne ya tsone har da shagon ki ya ƙone, alheri ne. Mutane nawa shagunan su ya ƙone, yanzu abin da suka mallaka yafi abin da suka mallaka a baya. Allah ya dawo musu da shi ko bai dawo musu da shi ba? Wacce ta rasa ɗa ya rasu, Allah ya dawo mata da mafi wanda alherin wanda ya bata ko bai dawo mata da shi ba? Ya dawo mata da shi. Wata ɗaya ta rasa amma ta tashi haihuwa ta haifi biyu. Allah da ya dashi dawa sai mata ƙari a sama. Allah Allah kenan. An fahimci abin da kyau? To shi mumu ne, amma duk mutumin da ya zama akwai cuta ta munafinci a ransa, wallahi idan jarabawa ta same shi baya yarda daga Allah ne. Ta dinga biye-biye da sake-sake kenan, wacce ta samun hannu. Ni a duniya ba wanda nake gani ya samun hannu akan duk abin da ya same ni. Ƙarya kake ka samun hannu, ƙarya ne, ba za ka iya ba. Ubangiji ya tsaya mana. Da haka duk abin da muka ga ya sami muna tunanin kawai daga Allah ne. Kuma Allah yana da hikimar da yasa yake jarabtan mu. Rashin lafiya ne, a'a tawayan arziki ne, a'a ko meye ne, mu muna da imanin daga Allah ne. Ba wanda muke da zargi a kansa, babu. So da mun san ba za ka iya yin komai ba. Domin idan da za ka iya to da tun shekarun baya ka yi, kenan kawai daga Allah ne. Yau ke idan mutane suna iya miki abin da Allah bai miki ba, ke yanzu ma za ki kai yanzu? Akwai wanda shi farin cikinsa a rayuwa a waye gari ba maka a duniya. Sun yi wannan fatan wa manzan Allah. Suka ce innaka mayyitun, sai Allah ya ce wa innahum mayyitun. Suka ce manzan Allah ma mutuwa zai yi. Sai Allah ya ce to ai me ya ciki? Sun maka fatan mutuwa, to ai su ma za su mutu. Ko su za su tsaya gadin duniyan ne?
Ai ba za a gadon duniya za su yi ba. To suka ce to da muka hangi wannan bala'i, sai muka ce to alkawari ne da Allah ya liya cewa zai jarabce mu. Kuma ki je ki duba duk jarabawan da Allah yake mana, wacce ce bai faɗa cewa zai mana ba? Wallahi kafin ya mana Allah ya faɗa zai yi. Ki karanta suratul baqara, duk abin da kika sani na rayuwa da yake bai wuce cikin abin nan da Allah ya lissafa, wata zaki same ta total aka mata, an haɗe mata su gaba ɗaya akan ta. Ki duba Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce wa bashiris sabirin. Duk abin nan da aka lissafa wanne ne ba mana a Najeriya ba mu musulmi? Allah ya ce za mu jarabce ku, wala da mu jarabce ku da nau'i na tsoro. Ana cikin tsoro ko ba a ciki? Gashi na ta ɗauke mutane, ana kashe mutane ko ta ko ina. Allah ya ce dama za mu mun faɗa sai mun jarabce ku. Wal ju'i, za mu jarabce ku da yunwa. Ana cikin yunwa ko ba a ciki? Ana ciki. Duk da nan mu Abuja da sauƙi sauƙi, sai kin je arewa za ki gane ana yunwa. Kuna ai kuna cikin aljanna ne. Wal ju'i, Allah ya ce za mu jarabce ku da yunwa. To Allah bai gaya mana zai jarabce mu ba? Ai ya gaya mana. To dan haka in ya zo akwai abin mamakin Allah ya jarabce mu da yunwa? Dama ya faɗa zai mana. Me yasa? Saboda mu mummunai ne. Wa naqsin min al amwali, Allah ya ce za mu jarabce ku da rashin kuɗi. Ba rashin kuɗi? Ana yi. Duk wanda kika taɓa ta wallahi babu. Duk wanda kika taɓa ta babu. Dama Allah ya faɗa zai jarabce ki. Wal anfus, Allah ya ce za mu jarabce ku da mace-macen rayuka. Ba a mace-mace? Ana yi. Duk wanda ka taɓa za ka ga nashi ya tafi. Allah ya ce wa samara, za mu jarabce ku da tawayan kayan gona. Ba a samu tawayan kayan gona, ai noma ya lalace. Haka aka yi bara, ruwa ya ta tafiya da gonakin mutane. Allah ya ce to wa'innan abubuwan da muka lissafa za mu jarabce ku da su. Ashe ya gaya mana zai mana. In ɗanki ya rasu an gaya miki, in wani naki ya mutu an gaya miki za a jarabce ki. Allah ya ce to amma fa ga bishara mai kyau, wa bashiris sabirin, ku yi bishara ga masu haƙuri. Wanda aka yi mata jarabawan ta yadda Allah ne, shikenan ta ci jarabawa. Ba wanda aka yi mata jarabawan aka zo aka ce mata baiwa Allah ya haƙuri, ta ce haƙuri sai annabi. To wannan ta fada jarabawa. Wato annabi ne kadai mai haƙuri, ke baki da haƙuri. To ai mu naki haƙurin shi annabi ba za ki ba mu labarin haƙurinsa ba dan ya fi kowa haƙuri. Ke taki haƙurin muke so mu gani. Da haka haka kuke nau'in gaisuwa, ana muku gaisuwa ya haƙuri, wallahi haƙuri sai ma'aiki. Wa ya gaya miki? Ina ruwanki da ma'aikin? Inda ke ana so nake koyi da shi. Ana so ne a ga nau'in haƙurin, sai ke ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah shi ya ba mu kuma ya karɓa. Sadda zai ba mu ai bai shawarce mu ba, sannan sadda zai karɓa ba zai shawarce mu ba. Ko ba haka ba? In kuɗi ne sadda ya baki ya shawarce ki, sadda ya karɓa ba zai shawarce ki ba. In lafiya ce sadda ya baki lafiya ki yayi shawara da ke, haka kawai ga yana lafiya, to sadda zai karɓi rashin lafiya bai shawara ke ba. Sadda ya halicce ki yayi shawara da ke, sadda zai karɓe ki ma ba zai shawara da ke ba. Allah Allah kenan. Wato yaf'alu ma yasha, yana aikata duk abin da ya ga dama kuma ba mai tuhumarsa. Jarabawa ya same ki ba da tunanin ai wacce ce ta yi min ai kaza kaza, wacce dama muna zargi ita mai ya ce ita ta cinye min yaya uku, to ina kasusuwansu tunda ita ta cinye miki, ko har da kashin ta haɗe ta cinye. Yaushe mutane za su bar wannan rayuwar ne? Wai fa da an ga yara sun mutu, ta haihu ɗaya ya mutu, wata ma ba ma haihu bari kawai ta yi, ta ce wata tsohuwar gidansu ne, ta kalla wata tsohuwa ta ce ke yasa na ga tana ta min haka da ido, wallahi yana ga ita ce. Wallahi ba abin da ba wani mutum da yake iya maka abin da Allah bai maka ba, wallahi duniya babu shi, kawai ki yarda da Allah. Wallahi mu muna da wannan amincin shi yasa muke zaune lafiya. Ke da baki da amincin shikenan, ke da zaman lafiya hakki mutu. An gane? Allah ya kiyaye. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ai wannan abin ba abin da ya kara musu sai imani da bi kauya. Wato da suka ga kafirai suka ce ai wannan shikenan, wallahi mu mun yarda da Allah. Wato imman nasr wa imman shahada. Ko dai a kashe mu dama dai riba biyu ne, ko a kashe mu mun yi shahada, ko kuma mai nasara addini ya ɗaukaka. Shi mumuni duk inda ya fada gaba ne. Kafiri ne wanda in ya rasa duniya to shikenan tashi ta kare. Amma mu in mun rasa duniya muna da lissafin lahira.
Cewa in ba mu samu a nan ba za mu samu a can, bare ma muna sa ran mu samu a nan ɗin kuma mu samu a can. Ko ba haka ba? Ai rabbana atina ne fid dunya hasana ko wa fil akhirati hasana. Allah ka ba mu a duniya mai kyau kuma ka ba mu a lahira mai kyau. Mu kullun shi ne addu'ar mu. Ka san wani ne yana zaune kawai da ya ga babban mota ta wuce sai ce, "Oh duniya, rakiya, rakiya, rakiya." Wai ya zo rakiya ne, wai ya gaya maka kai ne ka zo rakiya? Ka cire tsammani kenan zaka samu? Shi wanda ya samu an ga ka ji labarin sa, ai ba zai taba tsammanin shi ma zai samu wannan abin ba. Daga kake sa ranki ke cewa kin hakura, ina ba a haƙuri inda da sauran rayuwa. Manzon Allah cewa yayi yanzu da zaki hango ga kiyama za ta tashi ko kuma ga kwayan masara a hannunki, kina so zaki shuka. Karki ce tunda kiyama ya taso me amfanin shuka? Annabi ya ce shuka. Me yiwa kafin kiyamar ta zo zaki shuka ki ci ma tukunna. A to kake wato a nan ana maganin karkaɗe ba tsammani kawai. Ga kiyama ya taso kuma ga kwayan masara a hannu, shuka. Ko kuwa haka ake.